Yanzu yanzu kotu ta sake turawa da Murja Mai Wushirya da wasu mutum biyu kurkuku. Yunwa ta sa ni saurin sallah, in ji G-Fresh. Rahoton da muke samu daga dandalin YouTube shine kotu ta sake aikewa da fitaccen mai amfani da dandalin TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya da ƙarin wasu mutum uku zuwa gidan yari. Mutanen sun hada da babban abokin Murja wato Ashir Idris da aka fi sani da Mai Wushirya, sai kuma Aminu BBC da Sadiq Shehu Sharif wanda ya waƙan nan mai taken A Daidai ta Nan. Zauren malaman Kano ne ya ƙarar matasan bisa zargin wallafa bidiyon baɗala a dandalin TikTok. Ana tuhumar Murja da Real Ashir Idris da yin bidiyon batsa a TikTok, inda ya amsa laifinsa yayin da ita kuma ta musanta. An kuma tuhumi Aminu BBC da yin bidiyon batsa a dandalin TikTok wanda ya musanta. Sai kuma Sadiq Shehu Sharif mai waƙar A Daidai ta Nan wanda aka zarga da yin waƙar batsa, zargin da ya musanta. Annan ne lauyoyinsu suka nemi a ba su belinsu, sai dai lauyan gwamnati ya yi suka inda ya nemi a ba su mako guda domin su yi martani. Kotun ta tura su zuwa gidan yari har zuwa 23 ga watan Fabrairun da muke ciki. Dangane da tuhumar da aka so mai Murja a zaman da ya gabata kuwa, Murja ta rubuta takarda cewa ta tuba, inda kotun ta ce za ta yi nazari a zama na gaba.
Yanzu haka ba wani matsala ba ne ba, laifi ne na yi kuma na san na amsa na yi laifi. Don haka kuma kotu na roƙi alfarmarta da ta yafe min, ta min sassauci a cikin hukuncin da za a mun. Dan na tafi prison, na san mutane da dama waɗansu za su yi farin ciki, waɗansu za su yi murna. To ina so mutum ba in sanar da cewa mutum baya wuce ƙaddarar shi. Ni yanzu tawa ƙaddarar ce ta zo da sai na je prison. Amma wasu mutanen za su yi fassara abin daban, su ce wani kaza ko wani abu. Wallahi ba zan damu ba da wannan abun. Ni dai na san cewa da 'yan sanda da kotu da ƙungiyar malaman gaba ɗaya kowanne ya yi min adalci. Saboda laifi ne aka inviting ɗina, ba a wulaƙanta ni ba, na zo kuma aka karanta laifina, kuma na san na yi, ba zan misalta na yi ba, na ce kuma na yi. Don haka nake neman afuwa kuma aka yi min afuwa. Na haka mutane, don Allah don Annabi, duk wani masoyi na addu'a ita kaɗai take nake buƙata, bana buƙatar wani mai fito yana ta surutu ce ku ce. Don Allah don Annabi, na bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace.
Shi ma dai Aminu BBC kafin a kai ga wannan an ji shi yana bawa Aisha Najamu haƙuri bisa ga zagin cin zarafi da ya mata a kafar.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Aminu BBC. Kwanakin baya na yi wani bidiyo na zazzagi Aisha Najamu Izzar So, na ci mata mutunci, so da abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, sharrin zuciya ne da kuma ɓacin rai. Aisha Najamu, da Allah ina mai neman afuwar ki, ki ya haƙuri ki yafe mun, na ɓata miki suna. Sannan da Allah ina mai neman afuwar al'umma duk waɗanda makamancin irin wannan matsala ta taɓa shiga tsakanina da su. Sannan ina neman afuwar hukumar 'yan sanda da kuma hukumar Hisba game da irin shigar da nake da irin kalaman da nake amfani da su waɗanda ba su dace ba wajen yin bidiyoyi na. A ƙarshe ina mai miƙa godiya ta ga dukkan mutanen da suka rinka sintiri, suka bar ayyukansu da kuma uzurinsu, suka rinka shige suna fice domin ganin an samu maslaha a wannan kes ɗin da muke yi. Na gode, na gode, insha Allah ne muku alƙawarin abu makamancin irin wannan ba zai sake faruwa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma wani labari ne da aka saba jin irinsa na yadda ake wa jarumai ƙaryar mutuwa yadda ke masana'antar, inda aka yaɗa wani labari da ya taɓa mutane na cewa jaruma Diamond Zara ta yi hatsari a hanyar ta dawowa daga Nijar ta rasu, wanda ba gaskiya ba ne. Sai dai ganin yadda labarin ya taɓa mutane ne yadda aka tsara shi yasa ta fito ta masanta, inda ta ce, "Assalamu alaikum jama'a, ina mai baku haƙuri akan wannan ɓacin rai. Sannan ba wasa aka yi ba, ƙaryar labari aka samu, tabbas ya zama wannan. Lafiya na ƙalau, na gode." Shi kuma waƙin Gambara G Fresh da yanar gizo ta ɗauka kan wasu bidiyoyi nashi da ake nunawa, walau yana wasa da sallah ko kuma baya yin ta daidai. Ya fito ya ba da uzuri da cewa wannan sallah da aka ga yana yi yunwa yake ji yayi ta a haka. Sai dai kuma anya uzurin yunwa zai sa ka yi sallah irin haka? Ba kuma a jami'i ba, balle a ce tsoron kar jami'i ya kubce maka ne sa ka yi sallah kana jin yunwa. Malamai a TikTok dai sun yi magana kan wannan lamari.
Kai jama'a, to jama'a, yau na zo ofis ɗin G-Fresh Alamin, aka the Kano State Material. Me faru? Yau sallah ake, me faru? Me faru? Kai jama'a, ban Allah, addu'a yake yana sallah. Me faru? Wai me faru ne? Me faru? Kai jama'a, to jama'a, yau na zo ofis ɗin G-Fresh Alamin, aka the Kano State Material. Me faru? Yau sallah ake, me faru? Me faru? Kai jama'a, ban Allah, addu'a yake yana sallah. Me faru? Wai me faru ne?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ni abu biyu zan iya faɗa game da wannan exercise ɗin da G-Fresh ya gabatar a matsayin sallah. Abu na farko, zan iya cewa saboda wasa suka yi wannan abun. Sakamakon wato su da dama sun ɗauki abubuwa da dama suna ɗaukan shi da wasa, wanda wannan kuskure ne. Sallah ko duk wani abin da ya shafi addini, yin wasa da shi ko izgili da shi yakan jawo mutum fita daga musulunci. Yana da kyau wannan a kiyaye, in ba a sani ba ne daga yanzu an yanke maka hanzari. Sai batu na biyu, wato idan kuma rashin iya sallan ne, wato yana da kyau ka fahimci cewa sallah dai ita ce ginshiƙi na addini. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa babu inda bawa ya fi samun kusanci da ubangijinsa sama da lokacin da in ya kai goshinsa ƙasa ya sujjada. Manzon Allah ya ce a ruku'u an umarce ni na girmama Ubangiji, na kambama Ubangiji. A sujjada kuma manzon Allah ya ce fa akthuru fiha min addu'a, a yawaita addu'a a cikin sujjada, domin ya cancanta a amsa muku addu'an ku a cikin sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato in abubuwa suka yi mishi yawa, fazi'a ila sala, yana tafiya zuwa ga sallah, ma'ana yana amfani da sallah wurin rage damuwa ko duk wani abin da ya dame shi. Al-Imam Hassan al-Basri yana cewa tafaqqudul halawatu fi salasati ashiya, ku nemi jin daɗi a cikin abubuwa guda uku. Abu na farko da ya kawo shine as-sala, shine sallah. Manzo Allah yana cewa wa ju'ilat qurratu aini fi sala, an sanya min jin daɗi na da morewa na a cikin sallah. Al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Ai ko na tabbata ko gwamnan garin ku Ganduje ba za ka yi mai irin wannan gaisuwa ba, ballantana Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake walahul mathalul a'la. Saboda haka wannan kuskure ne, kuskure ne ƙwarai da gaske, kuskure ne G-Fresh. Yana da kyau, ba gazawa ba ne, ba abin kunya ba ne ka je ka zauna gaban malamai su koya maka sallah. Manzo Allah cewa ya sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda ko ga ina yi. Duk wanda bai yi sallah irin ta manzon Allah ba, kai kaɗai ba da duk masu irin sallah irin taka, wallahi Allah ba zai karɓa musu ba, wallahi Allah ba zai karɓa musu ba. Kuma ka je wa Allah ba tare da sallah ba, akwai matsala, akwai matsala.
Kana ta maimaita me ya faru, me ya faru, me ya faru. To bai faru ba. Idan aka je wa Allah da irin wannan sallan, nan ne za ka ga me ya faru. Amma yanzu ai ba abin da ya faru. Yanzu babu abin da ya faru. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa da kai da duk masu irin wa'annan sallan ta a sha ruwan tsuntsaye su gyara. Allah ya sa mu dace ga baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Hakika hakika, Kano State Material G Fresh Alamin, jiya na yi saurin sallah, kuma sauri a sallah kuskure ne, amma uzurin da nake so musulmin duniya su min shine yunwa nake ji. Yunwa nake ji, me faru? Mutum yana ɗaukaka ba uzuri kenan, me faru? Jiya ni ban sani ba, kun gane? Ni abin da na sani ne, na san na sha bakin shayi, na sha na hana shayi, na fita. So har ƙarfe 2 na rana ina jin bakar yunwa, kuma na ƙi na je, ban je gidan tuwo ba jiya. Ban je gidan tuwo ba, ban je neman kayan ciki ba, ban je gidan tuwo ba. So abin da ya faru kenan guys, da Allah. So a mun uzuri a matsayin ku na musulmin duniya, kusan cewar mutum yana ɗaukaka, kuma shi duk ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. In kai kuma ka cika 10, me faru? Sai ka fito ka gaya min me faru. Ɗan adam ne kai, ka cika 10. To ni dai a 9 nake, kai ni a 7:30 ma nake, ban maka 9 ma ɗan adam da me faru? So guys, ku kasance da mu a Ligita Event Center by 19 of February, wannan kwamin Lahadi din. Mai faru? Dan kambara uba, za a girgije baki da nama. Ina gaya muku wannan labarin, eh mana. So kowanne guys, kowa da matasa mata da ake ta supporting, za mu zo mu fito mu yi abu mai tsafta da yake da alaka da mu, yawwa, da yake da alaka da mu mawaka masu ƙoƙarin encouraging kansu da encouraging din na kusa da su. Saboda haka guys, ku kasance da mu a Alijita Event Center 19 ga wata, ranar Lahadi kenan. Kada ran kada ham, yawwa. Amma magana wannan da kuke magana yunwa, maganar sallah, yunwa ce wallahi, wallahi yunwa ce. Ku mun uzuri, ba haka nake sallata ba. Instead of in karanta qul huwallahu kafa uku, to da yunwa ta ci ni, kawai kafa ɗaya nake karantawa. Ko maimakon in tsaya in nemi abinci, sai na ƙi, kun gane? Sai na ce kai, bari sai na gama sallan nan zan nemi abinci. So a mun uzuri, al'ummar musulmin, al'ummar musulmi ne na duniya. Musulmina, I love you, man. Check it out. G Fresh Charlemagne, House of Fulani original. Believe.
Ko kafin wannan ma an ji inda mawaƙin ke karanta Suratul Ikhlas, inda aka ji sa cike da kurakurai, wanda shi ma aka dinga tsokaci a kai. Da fatan Allah ya kyauta.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kowa ya karanta mata wannan. Such a thing.